أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'adu, jama'a masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci na azumin watan Ramadana mai albarka. Barkanmu da wannan alkhairi da muke ciki wanda Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da shi. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, ya gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu. Allahumma amin. Yau Allah subhanahu ta'ala ya kamu muna 6 ga watan Ramadana na shekarar Hijiriya 1441, wanda ta yi daidai da 29 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2020. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, a jiya mun shiga sabuwar sura, ita ce Suratu Yunus, inda muka samu daman karanta ayoyi guda biyu kawai sai lokacin ya mana halinsa. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya. Za mu tashi yau in Allah Ubangiji yadda a aya ta 3, Suratu Yunus. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Lallai Ubangijin nan da Muhammadu yake kiran ku zuwa ga imani da shi, da Muhammadu yake kiran ku zuwa gare shi, ko kuma lallai Ubangijin nan naku da ya saukar da Alƙur'anin nan, da ayoyin ƙur'anin nan wanda suke cike da hikima, shine Allahu, shine Allah. Me yasa Annabi Muhammadu yake kiran ku zuwa ga bauta wa Allah? Me yasa Annabi Muhammadu yake kiran ku zuwa ga ku yi imani da Allah? Saboda Allah nan akwai abin da ya muku. Saboda wanda ya maka abu ya kamata kai ma ka gode masa. Shine khalaqas samawati, shine Allah nan da ya halitta muku sammai bakwai, wal arda ya halitta muku ƙasai bakwai. Ba wani ba ne yayi su, tunda Allah shi kaɗai yayi sama yayi ƙasai. Ba ku taɓa ji a duniya wani ya fito ya buga ƙirji ya ce shi ya halicci sammai ba. Ba ku taɓa ku ji wani ya buga ƙirji ya fito ya ce shi ya halicci ƙasai ba. Da abin da sammai ɗin ke ɗauke da su, da abin da ƙasai ke ɗauke da shi na kayan wato ma'adinai, da a ƙarƙashinta, da abin da ƙasa ɗin take ɗauke da shi a sama da ita kamar shuke-shuke da bishiyoyi, da abin da sama take sauko da shi na ruwa, da rana da yake jikin saman, Duk waɗannan abubuwan don ku ‘yan adam ne Allah ya yi su, don ku yi rayuwanku, ku ji daɗin rayuwanku. To wanda ya halicci wannan shi kaɗai, ba wanda ya taya shi, to ya kamata a wajen bautan ma ku bauta masa shi kaɗai, kada ku haɗa shi da wani. To bautan a nan shine gode wa Allah. Allah ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6. Malamai suka ce Allah ya fara halittar ne ranan wato ranan Lahadi. Ranan Lahadi cikin kwana 6. Waɗansu suka ce, ai Kiristoci suka ce Allah ya fara halittar ne ranan Monday, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, kwana 6 kenan, sai ya huta ranar Lahadi. Yahuda suka ce a'a, Allah ya fara halittar ne ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, sai ya huta ranar Asabar. Shi yasa Yahudawa suke hutu ranar Asabar, Kiristoci suke hutu ranar me? Ranar Lahadi. Shi yasa Allah ya mayar musu da raddi, ya ce walaƙar khalaqna samawati wal arda fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Allah ce mun halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6, amma Allah ce babu wata gajiya da ta shafe mu. Su sun ce Allah da ya gaji, Kiristoci ya huta ranar Lahadi. Yahuda suka ce da Allah ya gaji ya huta ranar Asabar. Shi yasa ake kawo kwanakin Asabar da Lahadi na Yahudawa da na Kiristoci aka sanya wa mutane su ne ranar hutu. Mu kuma sai Allah ya hana mu mu koyi da su, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ya kuɗanda kuka yi imani da Allah ko musulmi, idan aka kira sallah ta ranar Juma'a, wato kiran sallah ta biyu kenan, to lokacin ne Allah ya ce fas'au ila dhikrillah, ku tafi zuwa ambaton Allah, ku tafi sallan Juma'a, wa dharul bai'a. A wannan lokacin ne kawai aka ce ku bar cinikayya, lokacin da liman ya hau mimbari kenan, to lokacin ba a son a kulla wani ciniki. Fa idza qudiyatis salatu, idan aka idar da sallah, to fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ku bazama ku yaɗu a bayan ƙasa, ku je ku nemi arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Kar wani ya zauna ya ce ai yau Juma'a ranar hutu ne, ba zai nemo abinci ba. A'a, to wannan shine. Ba Allah halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6, thumma stawa ala al'arshi, sai Allah ya zaɓi al'arshin sanan ya daidaita. Allah yana iya zaɓen ko ina ya daidaita, amma sai ya zaɓi al'arshi. Allah ya ce daga can saman kan al'arshin ne yudabbirul amra, Allah yake tafiyar da harkokin duniyan nan, yake jujjuya duniyan nan, yake driving in duniyan nan, yake sarrafa duniyan yanda ya so. Ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo la'asar, can magariba, can asuba, can lokacin walaha, can lokacin abin nan, ga sunan Allah yake tafiyarwa, ya kawo damina, ya kawo abin nan rani, ya kawo bazara, ya kawo hunturu, ya kawo iska, yana kallon kowa, yana tafiyar da al'amuran duniyan nan da dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai ɗin nan da abin da ke tsakaninsu, duk da cewa ga distance inda Allah yake can sama, amma yake tafiyar da al'amuran duniyan nan. Allah ce ma min shafi'in, babu wanda ya isa ya yi ceto a gobe kiyama, ko a ceci mutum, babu wanda za a ceta a gobe kiyama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ya ceci wani illa min ba'di iznihi, sai bayan izinin Allah. Allah ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, babu wanda isa ya ceci wani a gobe kiyama sai da izinin Allah. Shi mai ceton sai Allah ya bashi izini, shi wanda za a ceta illa man radiya lahu qawlan, sai wanda Allah ya yarda da ayyukansa da imaninsa a nan duniya, shine Allah zai ba da izini a cece shi gobe kiyama. Saboda haka anan Allah ya nuna Yanda ya tafiyar da duniya, harkan duniya, babu wani wanda ya sa wa Allah hannu. Al'amarin duniya da sarrafa duniya Allah ne kaɗai yake yi, babu mai taimakon Allah, babu mai sa wa Allah hannu. To haka nan ma al'amuran gobe kiyama, babu wani wanda zai zo ya ce ya ƙullo ya ce maka wai zai cece ka. Babu mala'ika da ya isa, babu annabin da ya isa, babu mutumin da ya isa, ballantana wani ya ƙullo ya ce maka shi imam ne, imam ne ko wani shehi ne zai cece ka kawai. Da ya yi magana dole ka je aljanna. Allah ce ma min shafi'in illa bi iznihi, babu wanda ya isa ya yi ceto sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah zai wa izinin sai ya yadda da shi, wanda Allah zai izinin a cece shi ɗin sai Allah ya yadda da ayyukansa da maganganunsa da imaninsa. Allah Maɗaukakin sarki ce zalikumullah, mai wannan halittan, mai tafiyar da al'amuran duniya da na lahira, mahaliccin sammai da kasai, wanda ba wanda isa ya ceto sai da izininsa, to zalikumullah, wannan shine Allahn da ake kiran ku ku bautata masa, shine rabbukum, shine Ubangijinku, fa'buduhu, ku bautata masa. Amma wanda bai halicci sammai da ƙasai ba, bai maka komai ba, bai saukar maka da ruwa ba, bai halicce ka ba, bai ciyar da kai, bai kawo maka rana, bai kawo maka wata, bai saukar maka da ruwa, bai fito maka da amfanin gona, ta ya za a yi ka bautata masa? Me ya maka da har ya cancanci ka bautata masa? Amma ga mamallakin sammai da ƙasai, mahaliccinsu sammai da ƙasai, da abin da ke cikinsu, da abin da ke samansu, da abin da ke ƙarƙashinsu, sannan shi ne zai ba da izini a cece ka gobe kiyama. Ai shi ya cancanta ka bautatawa. Allah ce afala tadhakkarun, ba ku da tunani ne, ba ku da hankali ne, ba ku da tunani? Ku bar wanda yake muku abu, ku je kuna gode ma wanda bai muku ba. Allah ce ilaihi marji'ukum jami'an, shi Allah nan da ya halicci sammai da ƙasai ya nema ku bautata masa shi kaɗai, to ku sani fa ko ku bautata masa ko kada ku bautata masa dai, ilaihi marji'ukum jami'an, makomanku yana gare shi gaba ɗayanku, da wanda suka yi ɗa'an, da wanda suka saɓan, da wanda suka yi imanin, da wanda suka kafurce, da wanda suka kaɗaita shi, da wanda suka yi shirka da shi, gaba ɗayanku makomanku yana ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine ranar tashin kiyama. Wa'adallah, alkawari na Allah, alkawarin Allah kuma haƙƙan, yanda Allah ya yi alkawari zai kawo alkiyama, yanda Allah ya yi alkawari zai tada ku daga kaburburanku, yanda Allah ya yi alkawari zai tsaye da ku domin hisabi, to alkawarin Allah gaskiya ne. Allah ya ce wa inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur wa'ada Allahi haqqan la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Lalle alƙawarin da Allah ya ce alkiyama lalle tana zuwa babu kokonto game da ita, kuma lalle Allah zai tada wanda yake kwance a cikin kabari, kuma ya sakanta ma wanda ya yi biyayya da aljanna, ya sakanta ma wanda ya kafurce ɗin nan da wuta. To alwannan alƙawarin da Allah ya ɗauka gaskiya ne, domin innahu yabda'ul khalqa, mai ce Allah ba zai iya tada shi ba, to Allah ai shi ya ƙirƙiri halittan tun babu ita, Allah ya ƙirƙire ta. Thumma yu'iduhu, sannan ya tada halittansa kuma gobe kiyama bayan ya mutu yana cikin kabari. Wanda ya ƙirƙiro halittan gaba ɗaya, da ba a san sinadarin ɗan adam ɗin ba, Allah ya ƙirƙiro shi ya halicce shi. Wannan shi ya fi wahala, ko kuma yanzu bayan ya mutu a dawo da ransa ne kawai zai fi wahala? Da babu mota gaba ɗaya, aka yi tunani aka samo ilimin samar da mota, har aka haɗa ƙarfe da injin aka tada mota. Da wannan da kuma motan ta lalace Garwan motan gashi nan, a daɗa haɗa motan bayan ga garwan motan, a daɗa haɗa ta, a tada ita, a yi panel bitin, a tada ita, da wane ne zai fi, wanne ne da zai fi makafinta wahala? Haɗa ta gashi nan gagar wannan, a yi panel bitin, a yanka nan a haɗa, ai da shi ne mafi sauƙin akan da babu ma garwan aka samar da ita. To wai su yanzu kafurai damuwansu wai ya za a yi a tada mutum bayan ya mutu ya rididdige, ga ƙasusuwan nan nashi sun rididdige. Shi wai baya mamaki, da ba ƙashin ba naman babu shi, Allah ya samo da shi, ya samar da shi. Yanzu wai rigiman su kawai, damuwansu wai ai ba za a iya tada su ba. Shine Allah yake ce da baka nan na kirkire ka, yanzu dawowa da kai kawai bayan ga ƙasusuwanka shine zai bani wahala. Subhanahu wa ta'ala, subhanallah. Allah fa al'amarinsa idza arada shay'an, idan ya nufin abu yakan ce masa kun, kasance, fa yakunu, sai ya kasance da izinin Allah. Me yasa Allah zai tada halitta bayan sun mutu? Allah ya ce liyajziyal ladhina amanu wa amilu salihati bil qisti, saboda Allah ya sakanta ma waɗanda suka yi imani da Allah, suka masa biyayya, suka masa ɗa'a, suka masa ladabi, suka bi manzansa, suka yadda da ƙur'ani, suka yi aiki da shi. Allah Ubangiji ya sakanta musu da me? Allah ya sakanta musu bilqisti, da adalci. Su kuma kafirai da suka bauɗe fa, a sakanta musu da wani abun sha. Wallazina kafaru lahum sharabun min hamimin. Su kuma waɗanda suka kafurce, su ma a ranar ne za su kwankwaɗi wani abin sha min hamimin, na ruwan zafi. Ruwan zafi za su kwankwaɗa, wanda yake ruwan dalma ne, zallan dalma za su kwankwaɗa, wanda idan suka kawo kwanon ƙwaryan shan wannan dalman dab da bakinsu, kafin su sa a baki su kwankwaɗa ɗin, to fuskansu ta narke gaba ɗaya, ta zuba a cikin ƙwaryan. Sannan a haka Allah zai sanya musu yunwa da ƙishin ruwa na bala'in da zai tilasta musu sai sun kwankwaɗa. Suna kwankwaɗawa sai wannan dalman ta narkar da kayan cikinsu, ta huda duburansu gaba ɗaya, su zube a ƙasa. Subhanallah, Allah Ubangiji ya tsare mu. Allah ya ce bayan wannan wa azabun alimun, su ma a sakanta musu da azaba mai raɗaɗi, ita ce wutar jahannama. Me yasa? Bima kanu yakfurun. Waɗancan fa bima amanu wa amilu salihati, waɗannan sun yi aiki mai kyau, waɗannan su kuma sun kafurce wa Allah. To duk mai sakamakon da za a yi na shiga aljanna ko shiga wuta baya kasancewa sai bayan an mutu. To shi yasa Allah yake tada waɗanda suka mutu ɗin bayan sun mutu domin su je su ga sakamakon ayyukansu. Na'am.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Na'am, wannan Allahn dai da ake kiran ku ku bautata masa ku yi imani da shi, huwallazi khalaqa shamsa, shine ya halitta muku rana, diya'an, take haske. Domin Allah ya halicci rana domin idonku ya ga ko'ina, ku iya tafiya wajen sana'anku, ga waje ko'ina diya'an yana haske, ranan tana haskaka wajen. Mai gona zai tafi wajen gonan shi babu matsala, ɗan kasuwa ya tafi wajen kasuwanci, sannan kuma mai tuƙa mota ya tuƙa mota, kowa yana harkan shi, ido na ganin ido, babu wata matsala.
Diya'an, amfani hasken ranan kenan, ta haskaka muku ko ina ku je neman abinci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waja'alna nahara ma'ashan, mun sanya muku yini lokacin da rana ke fitowa ya zamanto lokacin neman abun rayuwa. Wal qamara, Allah ya halitta muku wata ya zamanto nuran, shi kuma haske ne. Nuran haske, can diya'an shi ma haske ne. To ana cewa bambancin diya'un da nurun. Nurun haske ne, amma hasken shi yana da sanyi. Hasken shi yana da sanyi. Diya'un kuma haske ne shi ma, amma yana da zafi. Yana da zafi. To wannan shine bambancin su kenan. Wa qaddarahu, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tanadawa wata da hasken manazila, wuraren da suke sauka, wata da rana manazil. Yau suna su sauka nan, su sauka nan, su sauka nan. Wata rana sai ka ga rana a ta gabas kana ganin ta faɗi ta nan, wata rana ko ka ganta ta nan, da damina sai ka ganta ta nan take faɗuwa, ko ta fito ta nan ta faɗa nan, ko ta fito nan ta faɗa nan. Allah ya sanya musu wajen da suke sauka. Rana in ta fito ta sauka nan, in ta kwana biyu ta canja wani wajen sauka, ta koma nan, ta koma nan, ta fito dan ta canja wajen fitowa. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu masaukai. Allah ya ce canja wannan masaukan shine lita'lamu adada sinina wal hisab, shine yake counting, ya ƙirga muku mintuna, ya ba ku seconds, ya ba ku mintoci, ya ba ku awa, ya ba ku yini, ya ba ku mako, ya ba ku wata, ya ba ku shekara. Haka suke sauka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Hakan ne yake taimaka muku wajen sanin shekaru kaza wal hisaba da kuma kirgen kwanaki. Yawa ne shekarar shi kaza da haihuwa, yau Najeriya shekaranta kaza da samun ‘yancin kai, yau ne shekarar shi kaza a wajen aiki zai ritaya gobe. Wal hisab kuma zai ƙirga, zai taya ku ƙirga kwanaki. Wane ba ni bashin 5,000 don Allah, ranar Lahadi bayan kwana 5 zan biya ka. To fitar rana da faɗuwanta su ne za su ƙirga har ka gano yau Lahadi, yau alkawari ya cika. Duka Allah ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Ban halicci wata da rana da taurari da wajen faɗuwansu ba don wasa. Allah ya halicce su ne don gaskiya, don tabbatar da gaskiya. Allah ce fassilul ayat. Allah ce gashi nan ina bayyana muku ayoyina, ina rarrabe muku ayoyina dalla dalla dalla, liqaumin ya'lamun, ga mutane masu neman sani, to za su sanin kuwa. Allah ya ce aya ta gaba ta 6, ya ce inna fi ikhtilafil laili wan nahari, lalle wajen sassaɓa wanda dare yake yi da wata da yini, yini ya zo, dare ya zo, yini ya zo, dare ya tafi, haka suke tafiya, haka suke tafiya, ga yini ga dare, ga yini ga dare. To haka rayuwar gaba ɗaya take tafiya ta mutum. Fitar rana da faɗuwanta to sun ishi mutum wa'azi, kuma su ne tafiyar rayuwansa, kuma su ne tafiyan duniyan da ƙarewanta. Wajen saɓawan dare da yini da abubuwan da Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasai, bishiyoyi, duwatsu, rafuffuka, dabbobi, mutane, tsuntsaye, ƙwari, to la'ayatin ya ishi mutane, ya wato ayoyi ne liƙaumin yattaquna, ga mutanen da suke jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Na'am, wato ayoyin da suke cikin tafiyan dare da rana shine imma a haifi mutum da rana, imma a haife shi da daddare. In zai arziki, imma ya yi da rana, imma ya yi da dare. In zai ji ciwo, imma ciwon ya yi shi da rana, imma ciwon ya yi shi da daddare. Idan zai warke, ko ya ji sauƙi da rana, ko ya ji sauƙi da daddare. Idan zai mutu, ko ya mutu da rana, ko ya mutu da daddare. Idan za a haife shi, ko a haife shi da rana, ko a haife shi da daddare. Wato waɗannan sun ishi mutum koma da komai, sun ishe ka tunani, sun ishe ka sanin lallai ya kamata ka tsoraci Allah a yanzu. Idza amsaita fala tantazir sabaha wa idza asbahta fala tantazir masa'a. Idan ka wayi gari, to kada ka ƙirga kanka cikin waɗanda za su kai yamma. Idan Allah ya tsawaita rayuwanka zuwa yamma, kada ka sa kanka cikin waɗanda za su kai asuba gobe. Waɗannan su ne komai na rayuwar mutum. To sun ishi mutum tsoron Allah. A cikinsu ne mahaifinka ya rasu, a cikin ɗayansu ne ka rasa mahaifiyarka, a cikin ɗayansu ne ka yi hatsari ka rasa ƙafa, a cikin ɗayansu ne ka rasa ‘ya'yanka da iyalanka, a cikin ɗayansu ne ka rasa ido, a cikin ɗayansu ko da rana ko da dare ne ka rasa hannu, ka rasa aiki, ka rasa ƙanwarka ko ka rasa yayanka, ko ka rasa gidanka ko ka rasa arzikinka. To saboda haka waɗannan tafiyan dare da yini sun ishi mutum wa'azi, sun ishi mutum tsoron Allah, sun ishi mutum aya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. Lalle waɗanda ba sa imani da haɗuwa da mu, ba sa imani da haɗuwa da mu, ba sa imani da tashin ƙiyama, ba su yadda da ita ba, waradu bil hayati duniya, kuma sun watma'annu biha, kuma suka natsu da ita, suka natsu da duniyan kawai, babu lahira a gabansu, babu Allah a gabansu, duniya kawai ce a gabansu, kuma sun natsu da ita, sun gamsu da ita. Wallazina hum an ayatina ghafilun, waɗannan da suke kwata-kwata sun mance da ayoyinmu, ba sa tunanin ayoyinmu, ba sa tuna haram da halal, ba sa tuna wai akwai sallah, ba sa tuna wai akwai Allah, ba sa tuna Allah zai tada su gobe kiyama, babu wata kiyama a gabansu, kawai duniyar kawai. To Allah ya ce ula'ika, lalle waɗannan mutanen sakamakon sun mance da Allah kwata-kwata, sun sa duniya a gaba, sun natsu da ita. To Allah, waɗannan mutanen ma'awahumun naru, makomansu gobe kiyama shine wuta, bima kanu yaksibun, sakamakon ayyukan da suke yi. Wanda ya ƙaryata kiyama, bai yadda da kiyama ba da hisabi, wanda ya yadda da duniyan nan ita ce a gaban shi kuma ya natsu da ita, to wallahi duk wani abu na shirka zai yi shi domin duniyan ta samu. Zai yadda ƙur'anai a shadda kamar yadda waɗansu suke yadda su don duniya ta samu. Zai tsoma ƙur'anai a jini domin duniya ta samu kamar yadda muke gani ake yi a nan ƙasar. Zai sha jinin mutum, zai yanka jariri, zai taka ƙur'ani, zai wanka da alƙur'ani, zai iya kashe mahaifinshi ko mahaifiyarsa, zai iya sacrificing ya ba da ɗansa wa Wajen tsafi, zai iya komai a rayuwan nan saboda duniyan da ya sa a gaba. A wannan lokacin babu ƙalar lahu da zai amfane shi, babu ƙalar rasulu da zai amfane shi. Saboda kwata-kwata wahum an ayatina gafilun, Allah ce sun mance da ayoyinmu gaba ɗaya. Shine Allah yake kiran mumunai musulmai, yake ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul ghafilun. Kada ku yadda ku musulmi ku kasance tamkar waɗanda suka mance da Allah kwata-kwata a rayuwansu, kwata-kwata a harkokinsu babu Allah, a mu'amalansu babu Allah, a zuciyansu babu Allah, a rayuwansu babu Allah, a neman kuɗinsu babu Allah, a mulkinsu babu Allah, kwata-kwata kwata-kwata babu Allah a tare da su. To kada ku yadda ku zamanto tamkar waɗannan mutanen da suka manta da Allah, fa'ansahum anfusahum, su ma Allah sai ya mantar da su wane ne su kai, menene, me yasa suka zo duniyan nan, me yasa Allah ya halicce su, me yasa Allah ya halicce mu, me yasa ya kawo mu duniyan. Sai Allah ya cire musu wannan su ma gaba ɗaya fahimtar wannan a zuciyarsu. Allah ce ula'ika humul ghafilun, waɗannan su ne wanda suka yi rafkana. Su ne Allah Maɗaukakin sarki yake mana, yake kwaɓanmu, ya ce wa man a'rada an zikri, wanda suka juya wa ayoyina da ambatona baya, suka mance da su kwata-kwata, to fa inna lahu ma'ishatan danka, zai gamu da rayuwa ta kunci, ta wahala, ta baƙin ciki. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, muta da shi gobe lahira yana makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Allah me yasa ka tada ni ina makaho alhalin da ina gani da idanuwa na karara. Qala kadhalika atatka ayatuna, dalili ayoyinmu sun zo maka a duniya, ka tuna lahira, ka si sallah, ka yi kaza, ka yi kaza, fa nasitaha, ka mance da ayoyinmu gaba ɗaya, ka mance ka cire Allah a rayuwarka. Wa kadhalika al-yawma tunsa, mu ma yau za mu mance da kai. Allah yana mantuwa? A'a, wato sakamakon manta mu da kai, mu ma za mu saka maka irin sakamakon mancewa da kai kai ma. Su ne ula'ika alladhina la yanzuru Allahu ilai, wanda Allah baya kallon su, wala yuzakkihim, Allah baya kallon su, wala yukallimuhum, Allah baya magana da su, ko ba zai tsarkake su ba. To Allah ya ce waɗannan su ne makomansu shine wuta gobe kiyama, bima kanu yaksibun, sakamakon ayyukan da suka yi. Kar a mance da Allah a dukkan harkoki ya ƴan uwana musulmi. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Allah da annabawan Allah, suka yi imani da mala'ikun Allah, suka yi imani da alƙur'anin Allah, suka yi imani da annabawa da manzanni da gobe ƙiyama, suka yadda Allah Maɗaukakin sarki yana nan kuma shi suka bi, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai nagari, to yahdihim rabbuhum, Allah zai shiryar da su zuwa ga nufinsu mai kyau, zuwa ga burinsu. Allah zai shiryar da su, ya datar da su zuwa ga samun wannan aljanna, bi imanihim, sakamakon imani da yadda da Allah da suka yi, da bin dokokin Allah da suke yi, shi kuma Allah zai shiryar da su. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu, Thumma istaqamu, wanda suka ce lalle mu Allah muke yi imani da shi, shi muka yadda da shi, thumma istaqamu, suka daidaita akan tafarki madaidaici, to babu sakka tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku masu ɗaukar rai ran da za su saukan musu su ɗauki rayukansu, to za su ɗauki ransu su ce musu Allah ta khafu wala tahzanu, kar ku ji tsoron komai, kar ku ji baƙin cikin rabuwa da duniya, kar ku ji tsoron abin da zai faru da ku na zare rai da abin da za ku tarar da shi bayan an zare ran. To shine Allah ya ce ya hadihim rabbuhum bi imanihim, a nan sai ya ce tajri, sai ya sakanta musu da aljanna wanda ƙorama take gudana a ƙarƙashin ta ita aljanna. Fi jannatin na'im, za su kasance cikin aljanna ma'abuciyar ni'ima wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta. Da'awahum fiha subhanakallahumma, wato kira da za su yi, kiran juna, idan za su kira juna sai a ce subhanallah, subhanakallah, subhanallah, subhanallah, haka suke kiran juna. Ko idan za su kira a kawo musu abu su ce subhanallah. Idan ɗan aljanna yana so ya sha nono ya ce subhanallah, yana so ya sha giyan aljanna ya ce subhanallah, idan yana so ya sha giya ta aljanna ya ce subhanallah, ko ruwa ko zuma, komai idan yana so a kawo masa kawai da ya ce subhanallah kawai sai ya ga abun kawai. Allahu akbar. Shine subhanakallahumma wa tahiyyatuhum, gaisuwansu da za su riƙa yi wa juna shine salam. Yanda muke gaisuwa a nan shine ake cewa muna gaisuwa ne irin gaisuwan ɗan aljanna. Wa tahiyyatuhum fiha salam, wato duk inda zai gaisuwa salam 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 salam, wato ya nuna maka yanda aljannan take cikin aminci, to shi ma ka aminta a gare shi. Duk ina sai a ji aminci kawai, ba tsoro, ba sata, ba ɗan ta'adda, ba matsala, ba kidnappers, babu amrobas, babu mai satan muta, babu masu kwakule ido, babu kaza. Jin daɗi kawai, ba ka tunani maciji zai cije ka aljanna, kunama za ta cije ka, akwai sauro na babu, kawai salamun salama kawai, salam. Wa akhiru da'awahum, ƙarshen addu'arsu shine alhamdulillahi rabbil alamin, ƙarshen maganansu kenan. Wato idan suka ga aljanna, idan suka ga aljanna su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wato in suka ga aljanna, suka samu kansu a aljanna, suka ga ni'imomin aljanna, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan suka ga kalli dama, suka kalli hagu a cikin aljanna, su kalli gaba, su juya ba, mutum ya kalli abin da Allah ya tada da masa aljanna, wanda manzo Allah ya ba mu labari cewa ma la ainun ra'at, irin abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba jin labarin abin da ke cikin aljanna na ni'ima ba, wala khatara ala qalbi bashar, kuma zuciyar ɗan adam bai taba tunano irin ni'iman ba. Mutum in ya shiga ya ga ni'imomin daban-daban daban-daban, ya ga lallai ba wanda ya kai shi mulki da isa, ya ce kai alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Dama Allah ce ya hadihim rabbuhum bi imanihim, Allah zai shiryar da su zuwa ga aljanna. Sai ka ji mutum ya ce kai alhamdulillahi, mun gode wa Allah, godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu, ya ajiye mu akan tafarki matsayi madaidaici har muka samu wannan sakamakon. Alhamdulillah, mun gode wa Allah rabbil alamina, ubangijin talikai. Na'am.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah ce da muna gaggawan amsa, da muna gaggawan amsa addu'an mutane na sharri da suke yi wa ‘yan uwansu, irin yadda muke gaggawan amsa musu na alkhairi, la qudiya ilaihim ajaluhum, da babu ‘yan adam yanzu a doron ƙasa. Allah ce da muna gaggawan amsa wa mutane duk abin da suka roƙa mu gaggawa mu amsa. Da yanzu babu shugabanni a Najeriya, da yanzu babu kowa ya Allah tsine wa shugabannin, Allah la'anci shugabanni, Allah tsine musu, Allah ka haɗa su da bala'i, Allah ka haɗa wani da ka ga wani da mota ko Allah ya masa wata ni'ima, Allah tsine ma wani, Allah halaka wani, Allah kassara wani, Allah la'anci wani. Allah ya ce da ina gaggawan amsa addu'o'inku na sharri da kuke wa junanku. Allah ya ce da yanzu babu ko a duniya. Ka ce Allah ka halaka wani kawai, da tuni in halaka shi. Allah kashe wani akan hanya, da tuni ya mutu. Kai ma da kace Allah ya kashe wani, kai ma wani yana ce Allah kashe ka. To Allah ce da babu kowa a duniya, babu kowa a duniya. To za ka ga ɗan adam kafin ya yi addu'an alkhairi to ya yi na sharri fiye da 100 kafin ya yi na alkhairi ɗaya. To Allah ya ce na alkhairin kaɗan kuke wa mutane. Yanzu da za a kawo mutane masu yi wa shugabanni addu'an alkhairi, in ma suna kuskure Allah ya shirye su, to Allah kaɗan ne, kashi 10 ne cikin 100. Wannan Najeriya tamu Allah mata albarka. In Allah ya yadda wannan ƙasan tamu Najeriya wata rana za ta ita ma za ta ci gaba, baka taɓa ji shegiyar ƙasa Najeriya, la'ananniyar ƙasa Najeriya. Da an ga wani abu a wani gu, kalli tsinanniyar ƙasanmu Najeriya har yanzu yau wuta ya gagara. Kalli Ghana, kalli Kamaru nan kusa da mu. Sai dai tsinanniyar ƙasa ta Najeriya, wannan tsinanniyar ƙasa, wannan tsinanniyar gwamnati. Kullum tsinanne tsinannen abu shine a harshen mutane. Ta ya za a yi ƙasar ta yi albarka? Ta ya za a yi su ji daɗinta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutane su la'anci hatta abin hawansu. In motanka tana baka wahala ta ɓaci, ka gyara ta ɓaci, karka ce wannan tsinanniyar motan, wannan la'ananniyar mota. Wallahi tallahi hatta abin hawa manzon Allah in Allah ya hore maka ya hana ka riƙa la'antan shi. Wannan shegen ɗaki, wannan tsinannen ɗaki, ka riƙa la'antar ɗakinka. Kana la'antar hatta dabba. Allah ya baka dabba kana kiwo, ka ce wannan tsinanniyar saniya, wannan tsinannen ragon, ba za su taɓa yin albarka ba. Kullum mu abinda muke yi wa ƙasarmu sharri, maganan sharri, an gaza, shegiyar ƙasa ta gaza, kaza kaza ya faru a kaza, banda ƙasanmu Najeriya. Jiyan duka maru yanda suke ƙoƙari kaza, banda ƙasanmu Najeriya. Jiyan da aka rarraba talaka kaza kaza, banda ƙasanmu Najeriya, banda wannan tsinanniyar gwamnati, shugabanni azzalimai, wannan kaza, wannan azzalimin abun nan a mai kuɗi, wannan azzalimin direba, azzalimin makanike, azzalimin kaza. Kowa kai azzalimi ne, ƙasarka azzalima. Kullum abinda kake furta wa ƙasanka ko jama'arka ko inda kake raye, mala'iku suna cewa amin, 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 amin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da gobe kiyama ya riƙa faɗan alkhairi ko kuma yayi shiru. Allah ya ce wa qulu lin nasi husnan, ku riƙa faɗa wa mutane kalami, magana mai kyau, magana mai kyau, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum mu riƙa yi wa ƙasar mu fatan alkhairi, mu ce in Allah yadda ƙasar mu Najeriya wata rama za a ci gaba, in Allah yadda ana ƙoƙari, in Allah yadda ana kaza, ana kaza. Amma da ka kalli wata ƙasa ta yi wani abu, ya ka ce kun ga ƙasa kaza suna morewa, banda tsinanniyar wannan ƙasar, ƙasar mu tsinanniya.
Kai da kanka kake tsinewa ƙasanka. In kuma inda kake ganin can ɗin ne kake yabawa, in ka je karan kanka sai ka yi burinka da ƙasanka. Duk inda ka je wallahi sai ka yi burinka da ƙasanka. Kuma nan za ka san ƙasanka inda kake rayuwa, nan kake da ‘yanci, nan kake da walwala. Duk inda ka je ana kallon ka kawai, wato cima gari ne kawai, baka da wata kima. To ƙasankan nan ka mata fatan alkhairi mana. Allah ya ce wa yad'ul insanu bisharri du'a'ahu bil khairi wa kana al insanu ajula. Kullun ɗan adam yanda yake roƙa ma kanshi alkhairi, haka yake roƙan ma kanshi sharri. Kafin ya roƙan ma kanshi alkhairi, ya roƙan ma kanshi sharri. Wa kana al insanu ajulan, ɗan adam yana da gaggawa ne. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Allah yana yawan amsa addu'o'in mutane na sharri, inda suke gaggawan su ga kawai abin da suka roƙa na sharri ya faru da mutane, bil khairi, sama da alkhairin da suke roƙo, la qudiya ilaihim ajaluhum. Allah ce da na gama da mutane, da yanzu kowa ya zagi wancan, wannan ya la'anci wancan, ya roƙi Allah ya kashe wannan, shi ma ya roƙi, da tuni babu kowa a doron ƙasa. Allah ce da tuntun na zartar muku. Amma Allah ba azzalimin bawa ba ne, don ka tsine ma wani kai sai Allah ya amsa, don ka tsane shi, don kana hasadan shi, don baka san shi, kai ka ce Allah tsine masa sai ya tsine. Ka ce Allah halaka motan wani, Allah sa a sace motan wani don ya sai sabuwar mota kai baka da ita. Allah ce sai in amsa. To Allah ce fa nadharu alladhina, da tuntun na gama da mutane, fa nadharu alladhina la yarjuna liqa'ana, sai mu bar waɗanda ba sa imani da tashin kiyama, ba sa imani da haɗuwa da mu a gobe kiyama, sai mu bar su fi tughyanihim, cikin ɓatansu, ya amahun, suna tambele, suna abunan, suna kame kame, suna cikin ɗimuwa. Ga yanda ɗan adam neco ɗin shi yake, yanda halin ɗan adam yake, in ji Allah. Na'am.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Allah ce wa idza massal insana durru, idan wata cuta ta shafi mutum, ɗabi'an mutum, halin mutum, nature na ɗan adam yanda yake, in ji Allah, habit ɗin ɗan adam, halinsa shine idan wani cuta ko bala'i ya shafe shi, da ana li jambihi, sai ya riƙa yawaita addu'a kawai, ya kira Allah yana kwance, in yana kwance, ya Allah ka mun kaza, ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka mun kaza, ya Allah ka yaye mun, Allah ka bani sauƙi, Allah ka raba ni da wannan musiba, ya Allah kada a kama ni, ya Allah ka yaye mun wannan bala'i. In yana kwance addu'a ne, au qa'idan, in yana zaune addu'a yake yi, au qa'iman, in yana tsaye ma addu'a yake yi kawai. A kowane lokaci, kowane hali kawai roƙon Allah yake ya yaye masa. Allah ya bani sauƙi, Allah ya yaye mu, Allah raba da waɗannan masharranta. Allah, musamman mutum idan aka ajiye shi a custody na kidnappers, kidnappers sun kama shi sun ajiye shi a wani guma malam, to addu'a ne dare da rana, yana tsaye, yana kwance, yana zaune, addu'a ne kawai. Allah ce falamma kashafna anhu durrahu, idan muka amsa addu'ansa, muka yaye masa wannan cutar, muka raba shi da wannan bala'in, muka raba shi da ‘yan kidnappers, muka raba shi da armed robbers, muka raba shi dai da duk wani sharri da bala'in. Allah ce marra ka allam yad'una ila durrin massa, sai mutumin nan kuma ya koma ya shagaltu da harkokinsa kawai, ya mance da Allah kaman babu Allah a gaban shi, ya koma cikin sharholiyansa, cikin ɓarnansa, cikin alfasha, ya koma ya yi ta harkansa, ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da nafilfilu, ba ruwan shi da wata harka tsakanin shi da Allah kuma. Ya tafi ka allam yad'una ila durrin massa, Kaman bai taɓa kiran mu ya tuna da mu a lokacin da yake cikin wata cuta da ta dame shi ba. Allah ce kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Haka nan ne shaidan yake ƙawatawa wato kafirai maɓarnata irin aikin da suke yi. Ai amince da Allah kwata-kwata. Kaga mutum in ya shiga matsala ya siyo du'a'ul mustajaba, ya zo wajen malamai ya nemi fata, da Allah malam wani addu'a ake yi a samu sauƙin kaza, wani addu'a a rubuta masa yayi ta yayi ta ya maimaita, in buƙata ta biya ya aje Qur'ani a gefe, ya aje littafin addu'a a gefe. Haka ɗan adam yake. Allah Ubangiji ya yaye mana, ya kare mu, kada ya sanya mu cikin masu mantewa da Allah subhanahu wa ta'ala cikin al'amuransu. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.